Kai za ka zaɓa wa kanka irin mutuwar da za ka yi. Ku kula da rayuwar nan, matasa. Kowa ya zama a kullum yana shirye da zai iya tafiya. Kuma wannan tafiyar idan an zo ta, ba ta la'akari da cikin wani yanayi kake. Ba wani yanayi naka da ba a taɓa samun wani yana kan irin wannan yanayin kuma ya mutu ba. Kowane irin yanayi kake ciki ana mutuwa a haka, ko a kirki ko a tsiya ko a tsaka-tsaki, duk ana mutuwa. Sannan babban abin da za ku sani shine, idan matashi za ka mutu, in ba za ka samu ka tsufa irin yadda iyayenka suka samu ko kakanninka suka yi tsawon kwana ba, to ka tabbatar ka yi aiki da yawa ba ya zama ana ta yabonka irin wannan, ka zama shabun na sha'afi ibadatillah. Idan baka zama irin haka ba fa, to gajeren kwana bai tara maka yawan aiki da dattijo ya samu ba. Wanda duk aka tsawaita masa kwana, ya yi sallah da yawa, ya yi azumi da yawa, ya yi alheri da yawa. Sannan bayan ya yi ƙuruciya ya samu lokacin da ya tuba, ya yi nadama, ya samu lokacin da zai nutsu ya ta istighfari. Matashi bai ya samu wannan damar sosai. Wanda ya tsufa zai samu damar da zai ta sallah cikin dare, baya gajiya, zai ta azumi. Matashi a ƙuruciya baya samun damar irin waɗannan. Wanda ya girma zai samu dama haifi 'ya'ya da yawa da za su masa addu'a. Wanda yake ƙuruciya ba zai samu wannan damar ba. Dama da yawa tana kubce maka. Yawan aiki da yawan nagarta da za a yi ta maka addu'a, a yi ta yabonka, a yi ta faɗan alheri, su za su cece ka a wurin Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an wuce da gawar wani, sai ake ta cewa, "Allah san barka, an yi rashi, mutumin kirki, an kwanta dama, kai wane kan madalla da irin su wane." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Wajabat." Shaidar da kuke nan ta wajaba a gare shi. Aka wuce da wani kuma, "Kai, an huta da su wane, ai su wane yan banzan gari, gari ya yi sauƙi, ya an samu irin su, an samu sauƙi." Akwai irinsu ko babu irinsu? Akwai irinsu a kowace unguwa, wanda in ya mutu dariya za a yi, a ji daɗi. Irin yan fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu, irin wanda sun mutu ba wanda ya kuka akan mutuwarsu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat." Ya ce, "Ai shaidar ku da ita Allah zai yi amfani a ranar kiyama. Don haka ku zama wanda zai a muku kyakkyawar shaida idan kun mutu. Kar ku yarda ku mutu ba ku bar kyakkyawan gurbi ba." Kuma kullum a rayuwarka ka riƙa tuna ta yiwu gobe ka mutu. Don haka idan ta yiwu gobe za ka mutu, yau me kai? Ya kwanta rashin lafiya kwana 2, 3, shikenan. Ba wanda zai kawo cewa da irin wannan ciwon sai a tafi lahira.